Kuwa har yanzu baki gaya min matar da kika zaɓa Ustaz ba. Kuma ki nuna min ita ba. Ban san wace ce ita ba. Labarin dai kawai muke ta yi da ke.
Me yake ci na baka ido na zuba? Ai baki da matsala. Ai da izinin Allah, zaɓin da na yi Ustaz, ke kanki in kin gani sai kin yaba. Ai kaman Ustaz ya ce a tsaya a duba a tace kafin a bashi abin da za a bashi.
Kin san abin da yasa nake tsoro? Nake miki wannan tambayar?
A'a.
Ustaz a baya ya auro mata to duk ba a dace ba.
Haka ne.
Kuma ba ma tsaya mu kyakkyawan bincike. To yasa muka ta faɗawa cikin wannan matsalolin. Shi yasa ki ji isa ni muke yi wannan tambaya.
Na taɓa ki da alkhairi. Ai wannan zaɓin ke kanki za ki yaba kuma za ki sa albarka kuma shi kanshi zai ji daɗin zama.
Ai ko Simi, kin taɓa bani labarin kina da ƴa.
Eh haka zahiri ina da ‘ya.
Ni kuwa ma sunanta kika ce?
Ruƙayya Ruki kenan.
Allah sarki, ƙwarai kuwa. Kin ga ai abun ya min kyau. Tunda an sha nonon mutunci, an sha nonon arziki, an sha nonon tarbiyya. Shi kenan sai a yi tuwo na mai na. Ka amma kuna abu ya yi min daɗi. Ustaz ya samu mata yanzu.
Alhamdulillah.
A'a. Ikon Allah.
Ai karki damu. Ai zaɓin nan ya fai da izinin Allah.
Simi, na ce ko za ba da kuɗin mota ne in so ki kira wata yarinyar ta zo.
Ai kin san tana ɗan sabgoginta. Yanzu in nace in kira ta ta zo ta, wataƙila akwai ɗan wasu harkoki a gabanta shi yasa ba sai ta zo ba.
To, sai ina tsakanin Kano da Jigawa ai ba tafiya ce mai nisa ba. A kira watan sai biya kuɗin motan da na zuwan da na dawowa. Saboda a ganta. Ikon Allah.
To ba damuwa sai a ce ta zo ɗin.
To,
In zan kira ta insha Allah sai ta zo. Amma ta zo yau ɗin nan ayyan mata a bari zuwa gobe ba sai ta shigo ban Allah ya kai mu.
mu dai ka abu mu dai yamma bai ba, ki dai daure kawai. Ai ba wata matsala, ai awa nawa ne? Awa 1 zuwa 2 ta zo Kano.
Ai shi kenan to.
Duk da akwai kuɗin za a bayar.
To bari ina wayar tawa tana ina.
Ko kuwa? Yan abin da yasa kiga nake yin haka saboda a gaggauta a yi a wuce gurin. Ustaz baya jin daɗin matan nan. Wahala suke bashi. Tunda dai a samu sanji mafi alkhairi duk wani nonon arziki zai zo mana gidan an farin ciki muke da shi.
Na'am.
To ka ji, ita buƙatar ta kenan a ba ta dama ta fita ta je ta yi aiki. To shi yasa na ce gwara mu shawarta me kake ganin ya kamata saboda ba ta buƙatar ta ci gaba da zama a cikin gida.
Na fahimce ka. Wato ainihin tana son za ta yi aiki, ka ƙyale ta ta sakata ta wala, ta yi gogayya da wato ainihin mazaje bai da ƙartai ne a tsakanin ƙarti guda biyu.
Na'am.
To ai wannan abin bai dace ba ai.
Kaga kuwa ba na buƙata, ba zan taɓa wato ainihin lamunta na bar matata ta riƙa wato ainihin tambele cikin wato ƙarata ba.
Tana gogayya da wato ainihin mazaje da ƙartai na banza na wofi.
Bainal qarataini ba zan iya ba. Eh, na bar matata ta riƙa wato ainihin sagarabtu bainal qarataini, wato bi ma'ana tsakankanin ƙartai.
Ko sama da haka, ko ƙartan
Ƙwarai kuwa. Na'am.
ƙartoci.
Wani wato ainihin ya shaƙe wuya nasa da necktie, wani kuma wato ainihin ya matse ƙugu nasa, kuma wato ainihin ya arba da matata ido da ido, ba zai yiwu ba.
To abin da ya kamata a yi shi ne sai ka yi nazari akan wato ainihin nawa za a ringa biyan ta albashi. Sai ka ringa bata kuɗin albashinta duk wata ta zauna a gida. Abin kawai da ya kamata kenan a yi.
Bi ma'ana idan na fahimce ka baka goyon bayan ta fita ta je ta yi aiki.
A'a, lala, ba na goyon bayan ai.
Gwara na dunƙule kuɗaɗenta wato ainihin jumlata da bata.
Shi ne magana, ai ka ga abin da ai sunna ne ai. Ga shehinanmu ma abin da suka kenan.
Na'am.
Ga bahu buji kura sahibul bahraini. Allahu akbar. Ai abin da ya ɗabbaka kenan ai.
Na'am.
Wato yana can gidansa wato ainihin a koguna ne guda biyu. Yana can wani gari mai kyau dausayi Alhaji.
Na'am.
Na gaya maka wannan kogin na siga ne, wannan kuma na gishiri ne. Kogin zuma da wato ainihin kogin ɗanɗano.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar kabiran. Kaji manya malam.
To saboda haka to sai ya manja sai ce musu to wato ainihin ba na son rigima.
Kaji manya. Na'am.
Duk abin da kuke buƙata zai muku.
Insha Allah.
Idan wato ainihin abin nan ɓangaren suga ne, Zaƙi kenan, sai a ba su su sha zaƙi.
Na'am. Akwai zaƙi. Sai a bashi zaƙi.
Idan wato ainihin ɓangaren ɗanɗano ne, sai a ba su ɗanɗano su.
Na'am. Na'am. Wato bi ma'ana ta nemi aiki kuma ta tabbatar mini da cewa za ta samu aikin. Ko da ban san nawa ne albashinta ba. A bisa tsari na aiki a kowace ƙasa ta duniya da aka ci gaba, akwai mafi ƙarancin albashi. Akan auna girman karatu na bawa sai a ga wato ainihin nawa ne albashinsa. Idan na duba kwalin karatunta zan iya sanin nawa za ta iya ɗauka.
Duk abin da mace take so sai a mata a yi.
Sai a mata.
Idan zuman take so, gashi nan a sha zuma. Idan ɗanɗanon sukari ne ko ɗanɗanon magi ko abin nan, gashi nan sai a girki a ci abinci. Nan kuma idan aka yi wato ainihin shahinai suka zo, sai a ta ba su zuma suna sha.
Babu damuwa.
Na'am.
Wannan ita ce shawara wato ainihin ta farko da na zo gare ka. Kuma zan duba na ga me ya kamata.
Allahu akbar.
Kuma alhamdulillah ni a wannan ɓangaren na fi buƙatar ɓangaren zaƙin. Da haka ina da buƙata a kai mini shayin nan kurɓa.
Eh. A wato ainihin kawo maka gahawa da zuma a ciki. Eh, to shikenan za a saka maka ne.
A sa mini zuma. To alhamdulillah na zalika ina jira.
To masha Allah, bari a ɗauko.
Masha Allah ina jira. Masha Allah.
Ice ko yanzu Ustaz ba wata matsala da a gidan nan.
Alhamdulillah na zalika. Insha Allah ina ganin yanzu kamar al'amura sun kusa su daidaita domin kuwa sun fara yin la'asar.
Ai bari in ga maka, ai ba la'asa ba ko magarba za su kai a cikin gidan nan. Sai wata shigo cikin gidan.
A'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
A'a, ya Ustaz, sanda zuwa. Zuwa.
Yauwa.
Sanda zuwa, ina wuni?
Lafiya lau.
Ya mutan gida?
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Insha Allah.
Masha Allah.
To a da lafiya ko ba.
Sai haƙuri fa.
To dai na du'a ɓace sa kiga magana ma nake ta wannan karamci haka.
Sai haƙuri.
An fito kenan.
Zan je in ɗauko ta, tana tasha.
Yabba to. Tam.
Eh, tana jira za je ɗauke.
To a ji to mu da ruki. A riƙe mita a hankali. A tore ta kuma a hankali.
Ai tana Ke ga kin matsa.
Gaskiya ai wallahi ai ya fa ai to ki ai maza ai abin da za a yi ne a wuce gurin.
To shi kenan.
Ina dalili ta ba damuwa.
To ba damuwa, bari zan je sai na dawo.
To shike da lafiya.
To Ustaz, a gaida mutan gidan ko? Yawwa.
Ki to ita ba a hankali fa.
Insha Allah.
Ya fito a hankali da Allah.
To ba damuwa. A gaida su.
Eh to.
Insha Allah.
Yawwa, na gode.
To sai zakin da Allah ke hanya. Allah ya tsare. Kai, masha Allah. To mun dawo kanka.
Ta tafi kenan ko?
Ta tafi. Akwai yarinya. Ni da wadda tun tana karama. To yanzu yarinya ta ta zama mutum. Ita nake so ta ɗauko ta ta kawo min ita in aura maka ita.
A'a. Umma ai nace da ke yanzu ina tunanin kamar su ɗin kansu sun fara rusuna da an ɗan jinkirta kama har zuwa lokacin da za a ga wato inda al'amura za su kasance ko kada a gaggawa.
Ai bari in gaya maka. Wa'annan matan ba wani da suna tare da su. Ba abin da za a jirkinta. Idan Allah Ubangiji sa ta kawo yarinya ka ganta ta ganka, ai magana kawai za a yi ta cikin wannan gida. Haba Ustaz, ai ba a yaban ɗan kuturu sai ya girma da yatsunsa sannan ake saunin wane ne shi ma.
To ba damuwa. Zan tafi zan je gurin Shehu Tumazi za mu ɗan tattauna. Ki sai idan mun je mukan ɗan yi muraja'a bayan mun ɗan yi wato ainihin hira kuma mukan ɗan sha shayi da muka saba sha a Sudan. In ya so idan da buƙatar in dawo insha Allah sai na rujuyi sai na dawo insha Allah.
To a dawo lafiya, Allah ya tsare, a dawo lafiya, a dawo lafiya.
Amin ya rabbi. Assalamu alaikum. Masha Allah. Assalamu alaikum.
A'a, haka kawai ina da mata suna da ka sakewa saboda Allah da Annabi. Tun da ake auren ake fama guda ɗaya, ba dan Allah sa mai taukali ne mai imani ba. Dan zai ma zama kashi da jijiya. Wani irin mataye ne wannan, kwaɗan yare ne ne ohoni ba san musu ba. Allah zai mana magani. Ai Allah kamu ruki lafiya. Aure ba fashi, Allah ya so ya yarda. Ina dalili? Wata sai ta shigo gidan. Su ga makircin su tsaf. Jairan yara, ɗana mai biyayya ɗan albarka kuma na mishi sakat. Allah kyauta.
Got Mercedes, got Peugeot. I got everything that you want. I got the chicks, I got the whips, fresh kicks, sea trips, free drinks. I got the kids. I got everything that you want. Living that life on the low low. Shorty wanna taste my koboko. You only live once, YOLO. Pocket so fat, they calling me Papa Lolo. Whoa. She wanna get in at the club. I tell her, baby girl, suck it, 'cause I'm the plug. I like it, send kwa. Never a dull moment when you roll with moi. Bro too dope and bro too fly.
Subhanallahi, subhanallahi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Dan tsayar da wannan abin da kike ci.
Me kika ga nake yi? Ko me kike ga yake damuna? Music nake ji. Ko ban da daman ji music ne a cikin gidana?
Wannan wani irin abu ne? Ki zo ki kunna kiɗa a falo na.
Ai na ga mai gidan ne ya bani dama. Ustaz da kansa ya bani dama, ya ce na yi yadda nake so, na sha kida, na yi rawa a cikin gidan nan, bai hana ni ba. Bai bani full stop ba, bai ce min akan cewa ya hana ni yin wani abu a cikin gidan nan ba. So ina da right in ji music ɗina.
Wa kike da suna? Angela ko? Shi ustaz ɗin shi ya ce ki zo ki kunna kiɗa a falo, kuma falon ma falo na a gidana ya ce ki zo ki kunna kiɗa. To wannan ba gaskiya ba ne. Tun ina ruwan sanyi ba na son tashin hankali, ki tattara tarkacenki ki koma ɓangaren ki, ki je ki kunna kiɗan ki. Oh, wato kin je kin gama tara shedanu a ɗakin ki, sun ishe ki, sun kumbura miki kai, bari ki tattaro su ki zo nan ki sauke min ko? To wallahi can ba dai nan ba, nan kan yafi ƙarfin ki. Don haka yanzu ki tattara, Ƙur'ani zan ɗauko in zo duk sheɗanun da kika tattara kika kawo min nan duk in kokkore su. In kori wannan sheɗanun.
Ba hana ki karatun Kur'anin ki ba, ki zauna ki karatun Kur'anin ki, in zauna in ji music ɗina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke kin taɓa ganin inda aka haɗa karatu da kiɗa? An gaya muku nan, an gaya miki nan irin cocin ku ne da za a zo ana kunna kiɗa ana.
Ke ki fita daga ido na a rufe, wallahi wallahi ina daga miki kafa, ina raga miki. Bana so. Bana so. Shi wanda ya bani dama na sha kiɗa a cikin gidansa, na yi rawa a cikin gidansa, shi bai san abin da nake ba. Ai shi ustaz ne shi ya bani dama.
Ustaz kan bai baki dama ki sha kiɗa a gidansa ba.
Sai ki je ki tambaye shi ai.
Tsaya ki ji, bana son tashin hankali. Kuma ni na san ustaz bai zai ce ki kunna kiɗa a cikin gidansa ba. Saboda da kin san dalilin abin da ya sa matarsa ta tafi, wallahi da ko kaɗan ba za ki kuskuren kunna kiɗa ba. Akan wannan shagalar da wannan shirme da shiriritan da kuke yi, wai ki ga mutum ya ɗauki waya, na ga a wayan nan ma ana ilimantuwa, ana karantuwa, ba za ki tsaya ki nutsu ki mai da hankalinki akan abin da ya idan ba za ki iya ɗaukan carbi ba, ki ɗauki wayan mara ki je ki ji wa'azi, amma sai ki ɗauki waya ki dinga jin shirmen banza shirmen wofi, kina ta tara mana shedanu a cikin gida.
Ai kin san.
To saboda wannan abin shi yasa ya sallami wannan matar tasa. Dan haka ke ma wani ina ma ruwana nake damuwa ma nake ma faɗa miki ki ci gaba da yi.
Allah ya gyara jo. Let me enjoy myself.
A hankali wallahi.
All ladies when I come around. Touch him when she wanna tag along. Baby girl, cool you down. She fresh pẹ̀lú agbádá.
Kin ganki? Kin ganki? Ba na son tashin hankali. Ba na son tashin hankali, aikin Allah zai yi. Don haka
This one, e be like say you no dey understand me. E be like say you no dey understand me. I no tell you say craze dey worry me. I no tell you say craze dey worry me. Give me my phone, Joe.
kin ga ba na son tashin hankali.
I say give me my phone.
Ga wayan ki wuce ki tafi ki bar min falona. Tun muna ruwan sanyi.
That one na you sabi. If I like, I will do what I want for inside this house. Allah.
Duk kin bi kin ɓata min rai.
That Allah.
Ina lazimi na kin zo kin birkita ni. So kike ki dawo da ni in ringa hayaniya, to wallahi yanzu ta Allah ba taki.
Hayaniya kin saba yi. Wallahi idan kin isa ki fita da ni a cikin gidan nan da gani.
Ba na son tashin hankali ne.
Kin san Allah? Ke, ki kiyaye.
Wata sabuwa, in ji 'yan caca. Yanzu kai kana da wato ainihin burin da za ka ƙara auren wata mata?
Ya Shehu Tumazi, ba wato ainihin buri ko a'a wani abu ne a tare da ni ba. Ka sani zan iya.
Na'am.
Kawai dai ina buƙatar inda za a zauna lafiya.
Na'am.
Shi ne kawai, ba wani abu ba. Amma insha Allah idan da dama za a iya, amma fa har yanzu fa yarinyar nan ba fa ganinta ne ba.
Eh, na'am.
An dai yi mini tayi ne. Amma dai an ce da ni tana gidan umma na.
To,
Na'am.
ba ku yi arba da ita ba ka ga ko wace ce?
Wai ba mi arba ba, ba mi arba ba.
Na'am, na fahimta, na fahimta.
Na'am. Amma dai an gaya mini sunanta, sunanta wato ainihin Ruki. Bi ma'ana Ruqayya.
Ruki. Oke, to musulma ce ashe.
A musulma ce.
To, aka ce Ruki kuma?
Na zamani ne sunan ai.
Kana ganin ba matsala?
A'a, ban sani ba.
Kana jin Ruki fa?
Ban sani ba sai na ganta.
To, na'am.
Na'am. Bukata ta dai wato ainihin gidana ya sami saiti.
Na'am.
Ko da yake yanzu ai na ɗauki saitin domin kuwa na sa musu wato ainihin kamera.
Eh. Eh, Ruki. Eh.
Ina ganin komai da ke faruwa kamar yadda za ka gani yanzu.
Eh, na'am.
Na'am.
Ruki, Ruki.
Duk da dai gidana ne amma ai kai ka gan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan ba fa za a yi fa.
Subhanallahi.
Assalamu alaikum, bari in je gidan tukuna.
Ah. Wannan wani irin masifafu ka je ka auro? Mutanen da ba sa son zaman lafiya. Dan ba ake yi fa? Ka hanzarta ka tafi idhab ila Ah, subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba momi, dan Allah momi ki rabu da ni in ya ga mutumin nan wallahi. In nuna mai shi ƙaramin mara kunya ne wallahi, ƙaramin dan bariki.
Ki zo na ce, me yasa ke baka jin
Ba dan Allah momi, wai ki rabu da ni mana momi, wai baki ga abin da yake gaya mun ba ne ba, har ni zai dinga daga murya dan Allah dan Annabi, banza ƙaramin mara kunya. Ai da kin bani na nuna mai na fi shi rashin kunya wallahi. Yau ya zo bariki wallahi, yau ya san kwalta. Banza ƙaramin.
Ba ki san inda muka zo ba ne? Ke me yasa baki da haƙuri ne? Sai kin tona mana asiri?
Ko ina muka zo mummy sai dinga ɗaga mun murya, waye shi.
Kin mun baki. Ke baki san abin da ke shirya ba ne ke kullawa? Ke me wallahi ke ko wannan yarinya miki albarka ce. Wai ke ba dama a taba ni sai hankali ke tashi ki ta faɗa da mutane. Yar kirki kenan. Kawai daga an taɓa ni ko an zage shi ne take daga hankalinta. Ai na san halin ki yar albarka. Wai ta dai ba za a taɓa ni ba.
San da zuwa.
Yawa.
Sanda lafiya.
Lafiya ƙalau dumur.
Ustaz, kaga wannan matar?
Ba na buƙatar in ji komai.
Amma ba ita fa ta zo ba har a guri na fa ta same ni fa.
Ya isa, ya ishe ni haka. Ba na buƙata. Ba na buƙatar tarjama.
Wai ya za a yi mutum da bakin shi wai a hana shi yin magana wannan?
Ba za ki ba za ki mini shiru ba? Ina fa gaya miki ƙibɗiya. A saurara min.
Ustaz,
Ya isa, stop. I don't want to hear anything from you.
Eh, ka iya ai mutum zai magana kana wannan abun nan ɗin.
Ba na so ba na so na ƙara ji fa. A mini shiru, a mini shiru fa, zan fa yanke hukunci. Komai na gani da idanuwa na, kun manta cewa ina da kamera yanzu? Bari in nuna muku ku gani, na ga abin da kuka yi ƙuru-ƙuru daga A zuwa Z. A leƙo a gani. Me kuka gani a nan? Ba ku ba ne? To saboda haka ina da hujja, ba na buƙatar wani ya mini tarjama.
To gashi ai da ka gani ita ta zo ta same ni a ɗaki na, har falo na ta zo ta same ni kuma take ne.
A hakan, a'a. Kina da matsala, kina da mita, ke kuma wato ainihi akwai kururuwa, ba na so fa.
Ba kai ka bani dama ba.
Ina so ku fahimce ni fa, yanzu fa ba na buƙatar wani alƙali ko kuwa ɗan aike ko wani intermediate somebody da zai zo wato ainihi ya gaya min, ina nufin wani ɗan tsakankani da zai riƙa aiko mini da wani saƙo baini wa bainaki, ina nufin an fahimce ni ai, tsakani na da ke babu wani, ke kuma irin babu intermediate, an fahimce ni.
Kawai kiɗa fa ta kunna mun fa, ina so na yi karatu fa ta.
Kibdiya, ki fi saurara min. Angela, ku fahimci mini, kun ga, ku tafi ɗakunan ku, zan yi magana da ku daban-daban.
Ni nan ne ɓangare na, don haka ta tafi ɓangaren ta, kar ta ƙara zuwa min ɓangare na, ni ba na
Amma
Bangaren ki ko
so.
kina da ɗaki, kina da ƙaramin falo, kina da ɗaki.
ɓangaren mu? Wai sai an yi magana ki ce a ɓangaren ki kike. Wannan ɓangaren ki ne, ɓangaren mu ne.
Ke ma kina da ƙaramin falo, kina da ɗaki a shige ciki.
Kawai sai an yi magana a ce mutum ya tafi ya tafi ya tafi, ni ba inda.
Ba za ki tafi ba ne? Zan fayi fa, zan fayi abin fa, zan fayi fa. Ha! Sai kun ji barazanar saki sai ku tarwatse. Idan wato ainihin ina muku magana ta hankali sai na wato ni ma fa na iya haukan nan fa, sai na haukace muku, ni ma in zama wani fagal fagal ko in zama wato ainihin majnuni, zan iya fa. Ha? Ka ji tubararru? Ta ina ma zan fara, dama ko hagu? Amma ke tun da ke ce babba, bari in fara zabura in shiga ɗakin ki in fara kakkafa miki kusoshi na hujjoji kafin in zabura in tafi ɗaya ɓangaren shi ma. Salamu alaikum.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaki.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, Ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne. Yanzu ma haka maganar da nake miki sinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na.
Inna lillahi wa inna ilaihi subhanallahi lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a ku ci haƙuri.
Saba Alai Musa, lafiya? Kai kiwa ka jijjibge makwacinka, ka duba haƙƙin makwataka mana.
Shi bai duba haƙƙin maƙwabtaka ba, gaba ɗaya ya ƙwace min kwastomomi na, an daina zuwa kantina sayayya. Duk waɗannan kamata ya ce suna shago na suna sayayya, amma gudun da suke zuwa.
A'a Alhaji.
Ku banda in yi ƙasa ƙasa da shi.
A'a Alhaji Musa. Gaskiya ba laifinsa ba ne. Kayan kantinsa ne yafi naka sauƙi, shi yasa muke kewaye ka muke zuwa shi kantinsa siyan kaya.
To sau nawa ina gaya maka ka daina siyan kaya inda kake siya, gurin da kake siyo kaya suna siyan maka da kaya mai tsada. Amma ni inda nake zuwa nake siyo kaya suna siyan min da kaya cikin araha da rahusa mai sauƙi. Dalilin da yasa ga wasu kamar sauƙi nake sayar da kaya kwashe-kwashe.
To idan gaskiya ne akwai haƙƙin makwabtakan, ka gaya min inda kake zuwa saro kayan mana, ni ma ba sai riƙa zuwa ina saro a can ba.
Eh kuma gaskiya ne, ya kamata.
Ai ba a ko ina nake siyan kaya ba sai a Asia Group of Companies.
Salamu alaikum.
Asia Group of Companies.
Asia Group Company na alfarma.
Babu shakka idan ana maganar a faɗa a gani sai kamfanin Asia Group of Companies na Alhaji Sani Isa Abubakar dan mutanen Dala.
Ga sauƙi da rangwame.
Ina masu supermarket, ƙananan kantuna da manya. Muna da kayan masarufi, kayan kwalliya, kai har da siminti da ɓangaren magunguna. Asia Group of Companies ga sauƙi babu ƙare-ƙaren farashi na babu gaira babu dalili. Katafaren kamfanin Asia Group of Companies na lamba 46 Niger Street a kasuwar Singa da ke Kanon Dabo.
Muna da rassa daban-daban domin sarin kayayyakinmu a nan Kano da Najeriya da ma ƙasashen da ke nahiyar Afirka.
Don ƙarin bayani a nemi ɗan aljannar 'yan kasuwa wato Alhaji Sani Isa wanda ya lashe gwarzon shekara a ɓangaren cinikayya babu adadi.
A lambar waya
07034229854
ko 08036340114. Asia Group of Companies.
Ku zo ku saya don muna haƙurin riba karama. Muna murna Asiya Group Company na
Gaskiya abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni, abin da ake mun a gidan nan ya ishe ni. Ya za a yi duk sanda ka kawo kaya a gidan nan sai ka kai mata ta zaɓi tukunna, sannan ni ka je ka kawo mun wa'annan, sai ka ce ni ma ba matar gidanka ba, saboda Allah da Annabi.
Dan Allah jiran.
Amma ke dai wallahi tallahi an yi girman banza.
Dole ki ce Dole ki ce haka mana.
An yi girman kobo. Kin ci gari gama kin zama babban kobo.
Dan Allah ni ku rufa min asiri. Yanzu a kayan Biz Classics har a koyar wanda za a zaɓa da wanda ba za a zaɓa ba. Wanne ne mara kyau? Zaɓi ki darje. Zaɓi wanda yake so, ɗauki wanda ba kya so.
Ku nemi kamfanin Biz Classics domin ƙarin bayani a shafukan sada zumunta na Instagram, Facebook ko WhatsApp a Arewa Advert ko a tuntuɓe mu kai tsaye a lambar waya 08022382200 ko hanzarta Biz Classics.
Na da fanfan yau kenan.
To kai me za ka yi da su?
Allahu akbar kabira, sai kun kwana kuna zaɓi. To ku nemi kayan Biz Classics.